'Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyon. 'Yan uwa, mun daɗe ba mu kawo darasi irin wannan ba. Dan Allah, in ka fara kallon bidiyon, kada ka wuce, ka je ƙarshe domin zai matuƙar taimaka maka. Ɓangaren wasu nambobi na sirri guda biyu. Ɗaya dangane da yadda za ka buɗe number da za a kira ka a private ta zo maka da number ta. Na biyu kuma, yadda za ka ga sirrin wayarka gaba ɗaya. Ɓangaren duk wani application ma da ka yi amfani da shi daga wata ɗaya da ya wuce zuwa wata 2 kawo har misalin yau ko kuma yanzu, duk za mu nuna muku. Amma muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya yi mana subscribe, sannan ya ka daure ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani su amfana. Kuma muna buƙatar dan Allah ku ringa yawa bidiyon mu liking, domin hakan yana sa bidiyon mu ya yaɗu a sauran gurare daban-daban. Sannan kuma muna ɗauke da wani application wanda za ka gano sirrin mace, sirrin mata, sunan application ɗin. Kuma za mu ajiye muku application ɗin, ma'ana za mu ajiye muku link ɗinsa a description ɗin wannan bidiyon. Da haka bari mu fara da waɗannan lambobi kamar haka. Bayan ka shigo cikin number ka, misali kamar phone number ka, za ka fara domin buɗe wannan number da baka so ta zo maka a private number. Sai ka sa ɗanwa, sai ka saka hash star, ai ma'ana sai ka sa star hash, sai 30, sai ka sa hash, sai ka zaɓi a layin da kake so wannan kira ko da ya zo ka buɗe wannan number ta zo maka a number, kada ta zo maka a private number. Kawai sai ka kira kamar haka. Gashi a nan gurin sun ce mana "Incoming caller ID service was enabled", ma'ana duk number da za a kira ni wacce take a private number ne, za ta zo min ne a number da take, ma'ana ko da shi wancan ya ɓoye number, ni za ta bayyana mun ana. Wannan sirrin kenan dan uwa, kada ka manta, star hash 3 a 0 sai hash, sai ka yi sending. So za mu je a darasi ko in ce number ta gaba. Na farko dai za ka sa star, sai ka zo ka sa hash, za ka sa star, sai ka sa hash, sannan sai ka zo ka sa 46, sai ka sa 36. Bayan ka sa 36, sai ka sa hash, sai ka sa star, sai ka sa hash, sai ka sa star. Dan uwa, ya kaga abin mamaki a nan gurin? Na farko za ta ce maka phone information, gaba ɗaya duka wani bayanai da ke kan wayarka za ta nuno maka idan ka shiga na farko phone information. Kun gani yanayin yadda wayarka take da numbers da number ta sirri, da kuma ma network ɗin da kake amfani da shi, da kuma ma duk wani voice da sauran duk wani abu da ya danganci wayanka, da data da kake amfani da, voice network type, data network type, voice call status, da sauran duk wani roaming and wani abu da ya shafi dai ɓangaren wayanka da sauransu, za ka duba shi a nan gurin. Sannan kuma za ka fahimci wace irin number ce ma wayanka da duk wani abu da ya danganci wayanka ma baki ɗaya. So dan uwa, wannan kenan. In kai kana buƙatar ka san wani abu dangane da waɗannan abubuwan, za ka iya mana comment a cikin wannan bidiyon domin tambayar wani abu wanda ba ka gane a wannan bidiyon ba. Misali, duka gashi nan. In kana so ka canza wani yanayin a abunan ɗin wayanka, ma'ana ka canza nambobin location ɗin da kake tare da wayanka ma, duka za ka iya canza da sauransu. So sai mu koma baya. Misali, bayan mun koma baya, za ka iya duba wajen wannan guri na application ɗin da kai amfani da su watanni da suka wuce, ko kuma ma yau, ko kuma awoyi da suka wuce, ko mintuna. Bari mu taɓa na tsakiya, ma'ana use it a statistics. Gashi nan statistics. So kun gani, a yau mun yi amfani da wani application tun Misali, za ku gani KineMaster a YouTube da sauran abubuwa. Abu dai na farko da suka fara nuna mana, sun nuna mana a Chrome browser. Mun yi amfani da Chrome browser ɗinmu misalin ƙarfe 8 da minti 50 da wani abu. Sannan kuma suka ce KineMaster 5 da minti da rabi da minti 3 da sauran wasu abubuwa. Sannan mun shiga YouTube. Amma a yau fa duka waɗancan na sama guda biyu ba a yau muka shiga ba. Sannan na ƙasa ne daga kan YouTube abin da ya kawo ƙas shine abin da muka yi amfani da shi har abin da ya sama da sauransu. To ɗan uwa, ta yadda za ka gane ya wayanka take ciki, ya kuma za ka sarrafa ta, wani irin amfani za ka yi da ita domin a kasancewar ka yi amfani da ita ya wuce over, sannan kuma ya za ka rage yawan amfanin da kake da ita ko kuma wasu application da kake shiga da sauransu. To wannan kenan. Sannan kuma nan na ƙarshe, ma'ana WiFi information kenan, domin ka tabbatar ya nambobin WiFi ɗinka take, ya za ka yi confirming ɗinka, ko kuma ya za ka san status ɗin WiFi ɗinka. Misali, in mun shiga nan, kaga status ɗin WiFi ɗinka, yadda zai iya ba da asalin yadda kake state ɗinka da kuma a network ɗin da kake amfani da shi na wace state ne, sannan supply cat, sannan state da sauran abubuwa dai wanda suka danganci wayanka da kake amfani na network ɗinsa. Wasalamu alaikum. Ƙarshen wannan darasin kenan. Sannan za mu je kan application ɗin da muka yi muku magana, ma'ana shi application ɗin Sirrin Mata. Kun gan shi, Sirrin Mata. Na san wani ɗan uwa zai ce mana, "A to kai kan ina kai ina nuna wani application wanda za ka." Ɗan uwa, ya kamata ka san Sirrin Mata. Misali, bayan ka shigo application ɗin nan, shine zai ce muku domin mata kashi na ɗaya. Domin mata kashi na ɗaya. Da farko za mu fara buɗe wannan a sirri ne da yadda jikin mace yake. To ɗan uwa, ba sai na tsawaita maka ba, gaskiya a taƙaice kenan. A wannan kamar sirri ne wanda ya kamata kai ka ɓoye wa kanka, sannan ka sanya yake. So ba dai na kai ku da nisa ba, wannan darasin a nan zan tsaya. Kun gan shi nan ya kai a darasin ya kai har kashi na 15 ma. Ya kai har kashi na 15. Da haka ya kamata a ce in kana buƙata ka je ka ɗauko wannan application ɗin. Zan ajiye muku link ɗinsa a description. Wassalamu alaikum. Ƙarshen wannan bidiyon kenan. Yan uwa, kada ku manta ku taimaka ku yi wa wannan bidiyon liking domin ƙara mana